Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanan uba, babi na 11. Sunisha sun gama tattara kayan tsaf. Sannan ɗaya ta shiga wanda ɗaya na zaune akan bed wato Foja. Nishi na fitowa Foja ta shige Nishi ta zuba tagumi a cikin zuciyarta ta ce, Koyaushe zan ganka ban sani ba, Allah ya sa kana raye, Allah ya sa babu wanda ya cutar da kai. Ta ƙarashe maganar idan ta ɗaya na fitar da hawaye. Kar Foja ta zargi tana ɓoye mata wani abu ya sa Nishi saurin shafa mai ko foda bata sa ba. Ta sanya kaya ta fito falo zaune ta samu mamma a kujera guda ita da Imam. Suna hira har da dariya, mamaki ne ya kama Nisha. A ranta ta ce, ba Imam baya son barin gidan nan ba, to ya aka yi hakan? To an ce tsakanin mata da miji sai Allah, mu dai namu ido. Mama ta kalli Nishi ta ce zuwa yau da yamma insha Allah za mu koma gun mama. Ku gama haɗa kayanku. In Nishi ta ce, tsabar tafiya har kafar sana daɗewa, ya rasa inda zai ga abokiyarsa a halin yanzu, inda zai ganta zai tabbatar mata da shi ba kurma ba ne yana iya magana. Zama ya da yagagun kayansa ya zuba tagumi a fili ya ce yaushe zan ganki mai taimako na, Allah ya sanya farin ciki kamar inda kika sanya ni. Ya fashe da kuka ya koma gurin da in ta zo wucewa Islamiyya yake ganin ta. Ya kuma zuba tagumi a karo na biyu. Zuwa yamma Hajiya Fadimatu ta kira mama tare da shaida mata ta turo motar ɗibar kaya yanzu za ta wuce Indiya nan da sati 2 za ta yi wa mama bayanin kasuwancin nasu. Mama ta ce to tare da kuma yi wa Hajiya Fadimatu godiya. Karfe 5:40 wata ƙatuwar mota ta ɗibar kaya ta shigo cikin anguwar su mama, already an yi ma mai motar kwatancen gidan. Hannu kawai yayi aka buɗe gate ɗin gidan su mamma ya shiga. Mamma na jin shigowar mota ta fara jidar kaya tana fita da su. Haka ma Imam da Sunisha sai jira suke yi, kasancewar ba wani tarkace suka ɗauka ba a cewar mamma sabon gida ne. Yanzu tana da kuɗin da za ta siyi sababbin kaya. Imam ya koma kamar mijinta ce baya in baya in. Suna gama loda kayan motar ta tafi mamma ta ce Imam ka taro mana mota mu shiga. Ina da magana, Imam ya faɗa tare da zama kan tayar ɗin ɗakin. Ina jin ka, mamma ta ce tana jiran ta ji abin da zai ce. Imam ya ce, shin wannan gidan an siyar da shi ne? A'a, mamma ta ce ba a siyar ba. Za dai a siyar. Waro ido Imam ya kana ya ce idan an siyar ki ware min kuɗin gida na ki bani. Cike da masifa amma take kallon shi ta ce ai ka riga da ka gama cinye kuɗin gidanka. Faɗa na neman kaurewa a tsakanin su Foja ta taho gaban sa idan tana zubar da hawaye ta ce haba Imam hakan yana da kyau ku dinga faɗa a gaban mu. Nisha ma ta zo da kuka tana jijjiga mamma ta ce baki san mata ba, baki san halinta ba, baki san asalinta ba, kin ɗauki yarda kin bata kin mayar da ita aminiya ta ƙwarai. Wanke ta da mari mamma ta kana ta ce kun zo gaya min magana ne to idan kun fasa kaf ɗinku zan ci muku mutunci. Ficewa Imam ya yana fita ya samu wata mota babu kowa. Tsayar da ita ya kana ya dawo gidan ya ce na tara mota cikin hanzari mamma ta rataye jakarta ta ce Sunisha su wuce ga ta nan kai tsaye motar tana suka shiga har da Imam. Daga ƙarshe mamma ma ta shiga suka tafi. Tafiya suka yi mai nisa sosai kana suka iso anguwar kalle-kalle su Imam. Suka fara tare da jinjina anguwar, anguwar babu ginin talaka kaf ginin masu kuɗi ne. A razanin Imam ya kalli gate ɗin da mamma ke bugawa. A zuciyarsa ya ce ba dai wannan gidan ba ne gidan Nishi da Foja da mamma sun shige gidan. Ya sa Imam shi ma ƙarasowa ya shiga. Suna shiga kallo ya koma sama. Nishi Imam Foja mamaki da tsoro ne suka darar masa saboda ganin tsaruwar gidan da kyansa ya zarce gaban kwatance. Sai dai gani da ido ku shigo mana suka ji muryar mamma na amo cikin kunnuwansu. Ba tare da sun yi magana ba suka karasa cikin falon, a nan ne suka yi mutuwar tsaye. Nishi kan gani take kamar siyar da su za a yi saboda wannan gidan duk kalle-kallenta na tsararrun ginnuka ba ta taɓa cin karo da irin wannan ba. Kuma ga shi wai su ne za su shige shi, kaf su ukun tsoro ya kama su. Imam ya ce Allah ya sa da zuciya ɗaya ta ba da wannan gidan, idan kuma dan ta wulaƙanta mu ne Khadija ta cuce mu. Suka karasa shiga tare da zama kan lintsuma-lintsuma kujerun da suka mamaye falon. Nisha da Foja sai da suka leƙa ko ina na gidan sannan suka dawo suka zauna. Can an jima motar kaya ta iso suka fara kintsa kayansu. Ammar maza fito ka raka ni gidan su Nisha, yau ɗin nan ba zan dawo ba sai da ita. Jikin Ammar na rawa ya kamo hannun Hajiya suka tafi bakin space tare da kiran direba ya tuƙa su suka wuce anguwar su Nisha. Ana isowa direba ya fakin a bakin gate ɗin tare da cewa mai gadi ai gidan a rufe yake da kwaɗo. To ina suka je? Ammar ya ce fita ka tambayar mana mutanen can ko sun san inda suka je. An gama ran kai da ɗaya direban ya ce tare da ficewa. Sallama yi wa mutanen da ke zaune tare da gaishe shi bayan sun amsa ya tambaye su ko suna da masaniyar inda su mamma suka je. Ɗaya daga cikin mutanen ne ya ce ai sun daɗe da tashi sun koma Shabab. Gida mai lamba 8 yana ɗauke da farin fenti. Godiya su Ammar da ke cikin mota suka yi direba ya ƙara ɗaukar hanya sun yi tafiya mai nisa kana suka iso anguwar direba ya kuma yin fakin.
Suka hango gidan shi ma rufe da kwaɗo. Wani ɗan saurayi da ke tsaye direban ya tambaya ce, ina ne su Nisha suka je? Na ga gidansu a kulle. Ai sun tashi, yaron ya faɗa tare da yin tafiyarsa. Mu koma gida, gobe ma dawo, Hajiya ta faɗa da alamun gajiya a tare da ita. Tsaki Amarya suka juya zuwa gida, gashi tun ɗazu yake gwada lambar ta, shiru ta ki shiga, ko lafiya oho. Ammar ya faɗa a fili, kwantar da hankalinka yaron kirki, insha Allah matarka ko kwana 3 ba za a yi ba za mu dawo da ita. Suka juya zuwa gida. Time ɗin da aka buɗe musu gate lokacin motar su Mahira na baya aka shigo da ita. Ta ce wa direban ya koma, shigewa ciki ta yi da sauri don ta ji wutar da ta hura ko za ta iya kawo wa mahaifiyarta ɗauki. Tana shiga ta samu Hajiya a tsaye, Ummi na zaune kan bed tana kuka. Hajiya na cewa, kina yi min bakin ciki da samun jikoki ko ta Allah ba taki ba. Wannan kalmar ta ɗauki dodon kunnen Mahira. A fusace Mahira ta shigo tare da cewa, ni ce sanadin barin Nisha cikin gidan nan ba Ummi ba, dalili kuwa shine. Katse ta Ummi ta yi da wata gigitacciyar tsawa ta ce, kar in ƙara jin bakinki a nan gurin, kar ki sake, kin ji na faɗa miki. Kuka Mahira ta fashe da shi tare da ficewa daga ɗakin ta buga ƙofa gab. Hajiya da ke riƙe da hafa tana kallon rashin kunyar da Mahira ta yi mata, ta hau tafa hannu tana ta, ni dai na shiga uku, ashe ma ba jikoki Ammar zai haifo min ba, amma wannan an yi banzar yarinya ba ta da ladabi sam. Ke kuma idan muka je gobe muka dawo da Nisha, ke kuma kura ta ke ma. Ammar ya rufe bakin Hajiya tare da cewa, haba Hajiya, yau kuma ‘yan faɗan ne suka taso. Bincike hannun Ammar Hajiya ta yi tare da galla masa harara ta ce, ka je ka bani gu. Gida zan koma, na gaji daga nan bakin ciki. Ta fice ta nufi gurin direban ta tare da shigewa mota. Har an tayar Ammar shi ma ya zo ya shiga suka wuce. Abba ne zaune gaban boka ya ce, boka, gaskiya wannan abin da ka ce ba zan iya amincewa ‘ya'yana su aikata hakan ba wallahi ko da a mafarki. Ha ha, boka ya sa wata shomar dariya tare da cewa, to ko ba ka ci zaɓe ba muddin ka ce haka. Rikice Abba ya tare da haɗa hannayensa, jijiyoyin kansa na tashi, ya ce, boka, babu wata dabarar shiga wancan ɗakin? Boka ya ce tare da cewa, ga kaya can jajaye, maza sanya a jikinka. Jikin Abba na rawa ya ce, sam tsoro nake ji boka. Kar ka ji tsoro, bayan ni ne nake da ikon aikata komai a ɗakin. Gaskiya ba zan shiga ba, Abba ya faɗa tare da miƙewa zai fice. Boka ya ce, idan har ka tafi kana wasa da kujerarka. Ko juyowa Abba bai ba sai da ya kai gurin motar sannan ya juyo shige a guje ya bar wurin. Yana dawowa gida Shukura na shafa masa jiki ya hankaɗe ta tare da nufar tebul ɗin da ke ijiye a tsakiyar ɗakin ya watsi da kayan kai. Duk suka faffashe ya dinga buga kansa a bango yana kuka a fili ya ce, babban burina in zama shugaba amma ana ta min yawo da hankali. Anya ko ‘ya'yana ciki na a baya na ce zan iya aikata komai amma a yanzu bana jin zan iya yawo. Rayuwata ina son zama gwamna. Ya janyo Shukura ya rungume ta tare da kwantar da ita. Ya cire mata komai na jikinta ya fara aika ta masha'arsa da ita. Washe gari Abba ya shirya dawowa da bai da wuri saboda ya ji labarin wani shahararren malami kuma election saura kwana 10. Dalilin da ya sa Abba ya ƙara rikicewa kenan. Abid da Asim ne zaune a gurin hutawa. Abid ya ce, ni ko ina bebinka ne? Kana nufin wacce muka je Misira? Eh, Abid ya ce, ka san saura 3 days mu kammala komai ko ka fasa ne? Ban fasa ba, sai dai ina tunanin kalubalen da zan fuskanta a gurin iyayenta tunda an ce min dan wan mahaifinta ke son ta. Ka gani ba wani kuɗi ne da ni ba bare in ce zan yi takara da shi. Eh kuma fa haka ne, amma Asim mai zai hana ka je Dubai ka nemi aure? Dariya Asim ya kana ya ce, kai ma fa ka isa auren haɗa mu za a yi ai. Suka sanya dariya tare da miƙewa suka shiga room ɗinsu suna tattara kayayyakinsu. Washe gari Abid na zaune a falo yana sanye da gajeren wando da riga fula mai gajeren hannu. Wata budurwa ta fara knocking a ƙofar ɗakin su. Asim da ke girki a kicin ya leko tare da kallon budurwar ya jinjina kai a zuciyarsa ya ce, to gurin wa ta zo? Kasancewar ƙofar tasu ta ko'ina gilas ne mai haske yasa kana iya ganin mai shigowa amma na waje ba lalle ya ganka ba. Abid da bai ɗago kansa ba bare ya san ko wace ce ya ce, come in. Bude ƙofar ta yi tare da zuro fararen ƙafafuwanta da ke sanye cikin takalmi gwandun kallo ya matuƙar haska ƙafar kasancewarsa mai tsini. Pink ɗin riga ce a jikinta sai skirt mai ruwan ƙwai ta janyo skirt ɗin saman cikinta. Kan tana sanye da hula baƙa, kafaɗar ta ko wani yalolan mayafi ne wanda ta yi matuƙar karawa shigar ta ta kyau. Ɗayar kafaɗar kuma handbag ɗinta ce ‘yar ƙarama a rataye. Sai babbar wayar ta da ke hannunta. Cikin rawar kai ta karaso tare da cewa, assalamu alaikum. Abid da sai yanzu ya ɗago kai ya ga wace ce ta shigo ya ce, Zina. Waro masa manyan idanuwanta ta kana ta ce, abokina ya garin, ya shirye-shiryen kammala makaranta? Zauna Abid ya ce ba tare da ya bata amsa ba, zama ta yi nesa da shi ta ce, na zo mu yi wata magana ne. Asim da ke kicin ya gama girkin, amma tsabar son ya ji gulma ya tsaya har da neman gurin zama. Zina ta ce, Abid, ina son ka bani aron hankalinka a kai. Kai ce? Abid ya kalle ta ya ce, na baki kuma ina jinki. Fararen idanuwanta ta kafe su da su tare da cewa, ina son ka. Wannan kalmar ta rage Abid saboda bai ma kawo wannan abun ya kawo ta ba. Shi ko Asim dariya ya sa tare da toshe baki, tun time ɗin da kuka zo inda ya karatu da na ido biyu da kai nake jin soyayyarka a raina.
Na sani za ka yi mamaki don na ce ina son ka, amma ba abin mamaki ba ne idan kana son mutum ka faɗa masa. Ni a ganina. Ta ƙarashe maganar tare da cewa kai na zaɓin raina, ina son ka Abid. Ajiyar zuciya Abid ya sauke kana ce na ji, amma ki sani a tarihin rayuwata bana sha'awar zama Indiya sam, ko me yasa? Zina ta tambaye sa, kawai Abid ya ce shigowa Asim ya tare da tafa hannuwansa ya ce new life, wallahi kin burge ni Zina. Ni ma ina maraba da wannan soyayyar. Hararsa Abid ya yi kana ya ce kai kuma waye ya ce ka zo? Dariya Asim ya ce ana so ana kaiwa kasuwa. Zina da ta miƙe tare da cewa Abid, ni na tafi, ina yi maka fatan alkhairi a rayuwarka. Ina fatan ko baka so na za mu iya zama abokai. No problem Abid ya ce. Zina ta fice, tashi Abid ya shi ma ya fice bai saurari Asim ba. Kwalla mata kira yayi. Zina da ta fara tafiya ta tsaya ba tare da ta waigo ba. Kallon zubin halittar ta ya fara, doguwa ce, ‘Yar Indiya amma ba musulma ba ce ba, kuma Abid Larabawa ne musulmi. Ta kuwa ya har gaban ta ya ce Zina, ina so ki sani aure nufi ne na Allah. Idan har zaki musulunta ni kuma zan aure ki. Dum gaban Zina ya ba da saboda a zahiri idan da abin da mahaifinta Robert ya tsana bai wuce musulunci ba, har danginta kuma ita tana jin akan Abid za ta iya rabuwa da kowa. Kuka ta fashe da shi bayan ta dawo daga duniyar tunanin da ta tafi ta ce Abid, ina matuƙar son ka ba don komai ba. Ba macen da za ta ganka ta ƙyale ka, dalili ko shine kana da kyau cikar zati, kai komai naka mai kyau ne. Ke ma haka ya Abid ya faɗa yana kashe mata ido. Wasu mutane ne suka iso gurin cikin harshen Indiya suka ce me kike yi a nan, waye wannan? Za ta yi magana wanda daga cikin su yana da katon jiki ya ɗauke Abid da mari tare da naushinsa a ciki. Ihu Zina take kamar za ta fiddo maƙogaranta amma ba su saurare ta ba. Suka riƙe masa hannu tare da sanya ta cikin wata rantsatsiyar mota mai tsadar gaske. Asim da ke zaune yana cin abinci, kasancewar tun da ya ga Abid ya fita yi zaton ba yanzu zai dawo ba, ya fara cin abincinsa. Yana cikin ci ne ya ji ihu a fili ya ce wannan muryar kamar ta Abid, ya miƙe tare da ficewa da sauri. Ya hango Abid kwance riƙe da ciki, da sauri Asim ya ƙarasa ya tallafo sa tare da taimaka masa ya shigo da shi ɗakin su. Ya kwanta kan kujera yana cewa lafiya ko mai ya faru? Amsa ɗaya Abid ya iya ba wa Asim shine mutanen Rabat ne. Waro ido Asim ya kana ce wallahi gobe da wuri za mu bar garin nan, tabbas idan ba haka ba za su iya illata ka. Zina da ke cikin mota sai kuka take tana cewa note ɗina zan karɓa a gurinsa shine kuke son ku kashe sa ko? Jan an yi fakin a kyakkyawar gidan nasu wanda faɗar kyawunsa zai iya zama ɓata lokaci, sai dai mai karatu ya kaddara kyan gidan nasu. Ya isa buɗe mata ƙofar motar aka yi ta fito da handbag ɗinta a rataye ta nufa cikin gidan. Kai tsaye saman bene ta haura tana cewa mama mama, wacce aka kira da mama ta fito tana sanye da doguwar riga fara mai kyau. Ta zo ta runguma Zina ta shafa fuskar ta ce yau kuma me ya faru na ga hawaye a fuskar ki? Ƙara fashewa da kuka Zina ta yi kana ta ce mama, ni kenan ba zan yi rayuwar farin ciki ba, san hakan bai dace ba. Note nake karɓa a gurin wani abokina shine su Fafu suka zo suka tura ni a mota. Tare da yi masa duka ta ƙara shi zancen tana kuka. Ki shiru ya ta, mahaifinki ne ya ba su damar yin hakan, ki je ki huta. Zina na bubuga kafa ta wuce haɗaɗɗen bedroom ɗinta ta faɗa bed tare da fashewa da kuka a karo na uku a fili ta ce dole sai na yi soyayya da Karam. Na ce ba na son sa, an ba an takura min akan banci ya kwashe ta. Washe gari sai ƙarfe 10 Zina ta tashi daga bacci ta yi wanka ta gyara gashin ta kana ta gyara fuskar ta da simple makeup tare da buɗe durowa ta ciro wata 'yar riga iya gwiwa da takalmi fari da jakarsa ta sanya ɗan kunne da sarƙa da zobenta. Ta sauko ƙasa. Robert da Mama suna zaune a falo, gefe kuma Karam ne ya haɗe cikin riga da wando wanda suka yi masa kyau sosai. Hararsa ta gefen ido Zina ta yi kana ta gaishe da iyayenta ta je kusa da mahaifinta ta zauna, shafa kanta Robert ta yi tare da cewa ‘'yata baki ga Karam ba ne? Na gansa baba, Zina ta faɗa tare da ƙara hararar Karam a kaikaice. Miƙewa Karam ya yi fita, Robert ta ce maza ki bi shi, shine mijin da na zaɓa miki. Tun kuna yara. Da ko ƙara kallon mahaifin nata ba ta yi ba suka haɗa ido da mama, mama ta ɗan harare ta ta miƙe tare da ficewa. Ta san baya wuce gurin hutawa, ta isa gurin tana kadaidaya da murmushi ta je har inda yake tsaye. Ya ɗauka ta sauya ƙuduri ne har da rungumo ta yana shinshinar gashin kanta ma abocin ƙamshi ya ce haba Zina. Haka nake so mu rayu cikin farin ciki. Wani shu'umin murmushi ta yi tare da tofa fuskarsa da miyau ta ce na faɗa maka ba na son ka, ko ana so dole ne. Nunkula hannu Karami ko me ya tuna sai ya sake hannun nasa yana mai cewa dole sai na aure ki ko mahaifinki bai sai ya hana ba. Duk kuɗinsa duk wani girma nasa a idon mutane ki sani mahaifina yana da ikon hana komai a ƙasar. Farar Zina ta yi masa da daradaran fararen idanuwanta ta ce ko duniya mahaifinka ya tara ni babu ruwana, na ce ba na son ka ba na son ka. Waro ido Karam ya yi tare da cewa thanks ya yi ya fice ya bar gurin. Kai tsaye gurin Robert da ke zaune a falo ya nufa ya wuce, amma mama ya je har gaban mahaifin Zina ya ce ta ce ba ta so na kuma wallahi sai na aure ta, sau na aure ta. Jikin Robert na rawa ya ce ka kwantar da hankalinka, a satin nan za a ɗaura auren ku. Karam ya sa dariya tare da ficewa ya bar gidan. Mama da ke zaune ta ɓace ta dubi Robert ta ce Wai me yasa kake nuna ka fi jin tsoron sa akan farin cikin yarka? Dakatar da ita Raba ta yi tare da cewa ki tsaya a haka. Tagumi mama ta yi tare da tashi ta bar falon. Zina na shigowa idan ta cike da hawaye ta ce, "Haba baba, mai na yi muku kuke ƙoƙarin raba ni da farin ciki na? Ni na ce ba na son sa, ba na son sa, ko ana so dole ne?" Maranta Raba ta yi tare da cewa wannan kalmar ta tsaya a iya nan, saboda idan ya fito waje har mai girma minista ya ji labari zan iya kashe ki. Kisa, Zina ta ce jikinta na rawa ta fashe da kuka. Cikin zafin rai ta ce, "Baba, yanzu har akwai abin da zai sanya ka rabu da ni akan wani ɗan can wanda ba ɗan uwanka ba? Kullum kana cewa ni ce rayuwarka, ni ce rayuwarka. Amma ko kaɗan baka gwada min so." Ta fice a falon ta nufi ɗakin ta ta fara haɗa kaya. Har ta cika akwati babba da kaya sai ga mama ta shigo ta ce, "Zina, mai kike yi haka?" Mama, ba kwa so na, ba kwa son farin ciki na, gara in mutu kawai ko in je mota ta kaɗe ni. Waro ido mama ta yi tare da karasowa da sauri ta riƙe hannun Zina kana ta ce, "Akwai wani sirri a tsakanin mahaifinki da mahaifin Karam. Wato minista, wannan sirrin ba kowa ya san shi ba sai ni da mahaifinki da kuma minista, ko shi kansa Karam bai sani ba." Ko da Asim ya kawo Abid ya kwantar ya tafi kemis sai siyo masa magani ya ballo ya ba su tare da yi masa sannu. Cikin murya irin na wanda ya juya ya ce, "Asim, samun wayata a caji, gobe da safe za mu tafi tun da yau mun gama karɓar komai." Miƙewa Asim ya sa masa wayar. Washe gari da asuba kasancewar jikin Abid ya yi sauƙi sosai ya sa su shirya suka fito tare da zuwa tashar jirgin ƙasa sai Dubai. Sun yi tafiya mai nisa amma cikin ikon Allah sai ga su a Dubai. Bayan kowa ya sauka kuma su Abid suka fito tare da tarar mota zuwa gidansu. Kasancewar Foja ta turo musu da adireshin inda suka koma. Bayan sun sauka suka kalli gate ɗin gidan, Asim ya ce, "Anya ko nan ne?" Abid ya ce, "Iman, gashi lambar gidan ma." To haya su mamma suka kama ko kuma a ina suka samu kuɗin wannan fitanannen gidan? Tuntsirewa da dariya Abid ya tare cewa, ko ma dai menene, tare fa muka zo, amma kake tambaya ta. Asim ya so suka ya ce, "Sorry." Suka yi knocking aka buɗe musu suka shiga. Da shigar suka hango Nisha a harabar gidan tana waya, suna haɗa ido ta je da gudu ta rungume shi tana, "Oyoyo my lovely bro. Kin fa girma amarya, na ga kin rame ne." Dariya Nishi ta sa kana ta ce, "Kai kuma kayi ƙiba." Asim ya ce, "Ba ku da aikin yi, ni kam na shiga ciki." Da shigar shi ya ci karo da mamma tana sanye da doguwar riga milk color mai duwatsu, ta yi kyau sosai, ta yi ƙiba. Ya je da sauri ya rungume mamma tare da cewa, "Mun yi kewar ku mamma." Ita ma mamma rungume su ta ce, "Ni ma haka yara na." Foja da ta fito hannunta riƙe da wayarta ta karaso da gudu tana cewa, "Oyoyo brother." Sahabu suka sanya dariya cike da farin ciki suka ce, "To ina ne part ɗinmu?" Asim ya tambaya yana dariya. Foja da ke tsaye ta riƙo hannunsa ta ce, "Bro, gashi can waje." Suka tafi ta nuna musu haɗaɗɗen ɗaki kowa da nasa kuma komai nasu iri ɗaya. Cikin farin ciki Asim ya kwala wa Abid kira ce, "Bro, ya kaga gidan nan? Amma dole mu tambayi Imam ko ya ka gani." Yes, tabbas suka faɗa. Washe gari Hajiya na yin sallar asuba ta zahar hijab ɗinta tare da cewa, "Yau sai gidan su Nisha. Ko za mu kwana a hanya sai na nemo gidan." Kwalawa direban kira ta yi yana zuwa ta ce, "Gidan Umar za ka kai ni." To an gama. Ya durƙusa ya ce, "Hajiya, barka da safiya. Yau maza da kuma kulli mu wuce." To Hajiya, direban ya ce tare da zuwa ta da mota Hajiya ta fito. Kai tsaye motar ta shiga tare da caja na a hankali suka ɗauki hanyar zuwa gidan su Ummi. Cikin ikon Rabba suka iso, direban ya yi hon aka buɗe suka shige. Ana fakin Hajiya ta fito tare da tambayar 'yan aikin, Ammar yana nan? Eh, yana cikin 'yan aikin suka ce. Ya ƙarasa site ɗinsa babu sallama ta tura ƙofar. Ganin Ammar ta yi tsaye daga shi sai gajeren wando da kwalbar biya a hannunsa. Waro ido Hajiya ta ce, "Ya subhanallahi, mai zan gani?" Barka da zuwa matata Nisha, da fatan kin iso lafiya. Ije da sauri zai kai wa Hajiya hug, ta kauce tana rufe salati tare da cewa, "Ni jikar batun huɗu. A ce ni Amar zaka runguma kana ce min wai Nisha." Ci gaba da doso ta yi Hajiya ta babu sarki sai Allah ta zuba da gudu tare da cewa, "Dan jakar uba. Ai ko ban yi niyya ba na je in nemo maka matarka kan ka halaka ni." Ta fice da gudu tana kiran direba, direba. Direba da ya ji kiran Hajiya rugo da gudu tare da cewa, "Hajjaji, ga ni, maza kawo mota, yau za mu koma neman wannan gidan." Hajiya ta faɗa tana gyara ɗaurin zaninta. Da sauri ya je ya ɗauko mota tare da buɗewa Hajiya suka fice. Suna tafi a mota tana ta jinjina halin da ta ga Ammar cikin zuciyarta ta ce shi Ammar ya fara shan giya, na shiga uku ni uwale. Ta rabka tagumi. Direba ya ga tafiya ta ki karewa ce, "Hajiya, wace anguwar za mu bi ne?" Nuni Hajiya ta yi masa da hannu tare da cewa tsohon gidan nasu za mu koma zuwa mu yi tambaya ko direban ya ce. Suka ci gaba da tafiya har suka iso anguwar. Fakin yayi a gefen hanya ya fito tare da tambayar gidan da su Imam suka koma. Wani mutum ne ya yi musu kwatance har da lambar gidan ya ba su. Suka miƙe hanya, cikin ikon Allah sai ga su a unguwar. Hajiya ce ta tsaya karewa gidan kallo a fili ta ce shi Imam ya kuɗi da har ya ƙera wannan katafaren gidan, ko nawa nawa ma albarka. Ta riƙe haɓarta suka fara knocking, mai gadi ne ya zo ya buɗe tare da tambayar daga ina suke. Hajiya da ke gyaran mayafi ta ce, "Ka bar mu shiga in ya so Sai ka biyo mu daga baya. Mai gadi ya kafe akan sai Hajiya sun faɗi daga inda suka fito. Hajiya ta bangaje shi ta shige gidan tare da daga murya ta ce, "Salamu alaikum." Wassalam, ta ji muryoyi an amsa, ta buɗe door ɗin falon tare da cewa, "Kun yi baƙi." Mamma ta fito da gudu saboda ta gane Hajiya ce, ta ce, "Barka da zuwa Hajiya, bismillah ki zauna." Hajiya ta zauna tare da cewa, "Ina Nisha ne?" Mamma ta yi murmushi tare da kwalawa Nisha kira ta ce, "Hajiya ta zo, maza ki zo ku gaisa." To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.